Ai gwanda kai ma, wani ma ce kawai saboda bana magana bana dariya ma kawai ya zage ni. To gwanda kai ma saboda na yabi wasu ne ma ka zage ni. Ra'ayinka ne kuma wannan, ba ra'ayin Mustapha Boka ba. Ni dai a nawa ra'ayin, abin da na faɗa jiya shi zan kuma faɗa yau. In dai kana neman mutane masu son zaman lafiya da kwanciyar hankali da son a zauna lafiya, in dai ka samu 'yan Nijar, magana ta ƙare. Wannan shine abin da na faɗa jiya. In ka ga dama yau ma za ka iya ƙara zagi na. Ba zai yiwu ba saboda ina so kada ka zage ni ko saboda ina so in faranta ma. Muna zaune da mutane in faɗi abu na son zuciya. Mustahil. In ka ga dama za ka iya ci gaba da zagi. Na gode.
Watakan ku dan na ɗan yi wani bidiyo game da alaƙar Najeriya da Nijar shine har kuke zagi na akai ko? To wallahi ba zan daina ba. Ku ji, dan kuna zagin su, mu mun ce a bari, wannan jahilci ne, shine zagin zai dawo kanmu. To mu ba ma jin tsoron zagi, kuma ba za mu taɓa bari ku zagi maƙotanmu ba, gwara mu ku zage mu na ciki. Domin kuna zagin 'yan Nijar suna ɗauka gaba ɗaya halinmu da ku haka yake. In ba jahilci da daƙiƙanci ba, za ku rinƙa zagin mutumin da ya nuna yana ƙaunar ku? Ƙauna ce ta ku zagi Inyamurai mana da suke zagin ku, suke kashe ku, ku zagi Yarabawa da suke kashe ku mana. Sai 'yan uwanku Hausawa, saboda kawai ba ƙasar ku ɗaya ba, za ku rinƙa zagin su. To wannan jahilci ne, sai mun gaya muku jahilci ne. Najeriya da Nijar duk ɗaya ne, babu wani bambanci in banda Turawan mulkin mallaka da suka raba mu.